Kano daga Dutsen Dala, tarihin kafuwar Kano da kuma bunƙasarta. Kano dai wani tsohon gari ne wanda ba a iya tantance ko kiyaye lokacin da mutane suka fara zama a cikinsa ba. Sai dai masana tarihi da yawa sun yi ƙoƙarin gano asali da kuma tushen yadda Kano ta kafu. Kano ta bunƙasa ne ta hanyar zuwan ƙabilu iri daban-daban. Su waɗannan ƙabilu sun yi hijira ne daga inda suke suka zo Kano don su zauna. Dalilin hijira suna da yawa, wasu dalilin yawon farauta ne suka samu guri mai kyau suka zauna, wasu kuma a dalilin neman wajen kiwo suka zauna, wasu kuma domin su yi noma. Idan irin wannan hali ya samu ƙabilu a guri ɗaya, sai ka ga kowace ƙabila ta ƙware wajen sana'ar da ta iya don taimakawa zaman rayuwar sauran. Ta haka ne dogaro da juna da alaƙar rayuwa take samuwa don neman tsaron kai da zaman lafiya da yaɗuwar arziki. Masana tarihin Kano irin su Wazirin Kano Alhaji Abubakar Dokaji sun bayyana cewa rukunin mazauna Kano na farko wasu daga ciki suna da yawa. Sai dai akwai ƙabilar Abagayawa wanda suka kasance suna ɗaya daga cikin mazauna Kano na farko. Su kuma an ce sun fito ne daga wani guri ko kuma zango wanda mutane daga guri daban-daban suke haɗuwa domin tafiya yawon farauta ko neman tamanyin ƙarfe ko kuma yin hijira a wasu ɓangarori, musamman a nan yankin ƙasar Kano. Wannan zango kuwa ana kiransa da suna Gaya a wannan zamani da muke ciki, kuma Gaya tana cikin yankin Kano ne, wato dai garin Gaya. Tarihi ya ƙayar bayyana cewa Abagaya maƙera ne da suke yin sana'ar ƙira, amma suna haɗawa da farauta. Babban abin da ake jin ya kawo su inda farfajiyar garin Kano take shine domin neman ƙarfen tama, wanda a wannan lokacin akwai shi sosai a gefen dutsen Dala. Kano shine shugaban waɗannan mutane da ake kira Abagayawa, kuma an tabbatar cewa daga sunansa ne Kano ta samu sunanta. A hankali a hankali tun waɗannan mutane suna zuwa su ɗebi tama su koma inda suka fito, har sai daga baya suka share guri suka yi mazauni a gurare kamar su ƙasan dutsen Dala, dutsen Goron Dutse, dutsen Magwan, dutsen Tanagar da dutsen Fanisau da kuma wasu ɓangarori na farfajiyar Kano. Daga bisani suka fara jarraba noma, wanda daga wannan dabarar noman ne ta ba su damar zama a guri ɗaya, wato a Kano kenan. Wannan kuma ya fara janyo mutane daga guri daban-daban suna zuwa suna kafa mazaunansu. Wato dai a hankali a hankali farfajiyar Kano ta fara zama mazauni wanda al'ummu suke hijira su zo su zauna a hankali a hankali. Bayan da jama'a ta fara yawa a Kano, sai wannan ya tilasta samar da tsarin shugabanci. A wannan lokacin ana zaɓen shugaba ne bisa ƙarfinsa da jarumtakarsa. Sannan babban aikin shugaba shine kula da gunki da kuma magana da shi, da tsare dokokin farauta da kuma tabbatar da biyayyar jama'a ga gunkin da suke bautawa. To ana cikin wannan yanayi kuma daga baya wasu jama'a ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Dala suka zo Kano, kuma suka mamaye harkar shugabanci akan mutanen farko a Kano. Waɗannan mutane, kamar yadda za mu gani a shirinmu na gaba, su ne suka kafa shugabanci mai ƙarfi a bisa bautar tsafin Tsumburbura. Kuma waɗannan mutane ko kuma waɗannan al'ummu na jama'ar Dala ana kyautata zaton sun fito ne daga yankin Dahalak na ƙasar Habasha, wato dai jagoransu Dala da kuma ayarinsa sun shigo Kano kuma sun kafa mazaunansu musamman a ƙasan dutsen Dala, wanda dutsen Dalan ya samo asali ta sunan shi wannan jagoran mutane na ƙasar Habasha, wato Dala. Suka kuma kafa mazaunansu tare da kafa shugabanci akan sauran al'ummomin da suke zaune a farfajiyar Kano, domin kuwa a wannan lokaci ana ta yin hijira ne, wato babu kafaffen mulki tsayayye, don haka suka samar da shugabanci. To a shirinmu na gaba za mu duba waɗannan ƙabila ta Dala Da kuma hijirar da suka yi daga yankinsu na Dallas da ke yankin Habasha ko kuma yankin Eritrea a zamanin da muke ciki na yanzu. Sai ku saurare mu a shirinmu na gaba. Mun gode.